Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Kafin na miƙa abin magana ga shugaban wannan taro, insha Allah ta'ala akwai tambayoyi guda uku, wanda guda ɗaya daga ƙarshe na ji malam ya amsa ta, ta maganar haƙƙin su a talakawa ko mabiya a kan shugabanni. Malam, wanda da cikin masu tambaya na cewa Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara malam lafiya. Ya ce, malam, zaɓe irin namu na wannan ƙasa da muke ciki, shin ta yaya zan gane wa ya cancanta da zaɓa?
Eh, to ai an san ba za a daɗe bayan ka saurari karatun kuma sai ka duba siffofin da aka ambata.
Alhamdulillah. Mai tambayar da biyu zan tsallake duk gabatar da ya yi, kawai zan je kan tambayar. Ya ce, malam, da Allah ina son na san hukuncin zagin shugaba wanda ya kasance shi wanda yake zaginsa yana da ɗan azzalimi ne gare shi. Ma'ana yana nufin masu zagin shugabanni da zama su shugabanni kuma azzalumai ne. Shin me hukuncin shi?
Abul Iz ya ce game da shugabanni kada a zage su, kada a yi masu tawaye. Ya ce yi wa shugaba tawaye na zaluncin da ya yi maka zai haifar da abin da ya fi zaluncin da ya yi maka. Idan kuma ka yi haƙuri game da wannan zaluncin da ya yi maka, zai zama sanadiyar kankarewar zunubinka. Kun fahimci wannan maganar? Shi yasa muka ce babu protest ko? Saboda idan ka yi protest sai ka sa wasu su cutu ba su ji ba, ba su gani ba, wani ya rasa ransa, shugaba kuma yana da ƙarfi. Kun ji cikin wannan, kana protest baka da komai, zai turo sojoji, zai turo kaza, saboda yana da ikon a kansu kuma yana da tasiri akan sojojin, saboda shine shugaba. To kai kuma baka da iko akan kowa. To yanzu idan ka fita ka ce kana mai zanga-zanga, me yake faruwa daga ƙarshe? Wasu su ce an halbe su, an kashe su, su fara wani demonstration kuma cewa an kashe wani. Wannan ba cimma abin da ake so ba. Da aka tambayi Anas ɗan Malik, ku duba Anas ɗan Malik radiyallahu anhu yana raye lokacin Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Suka kai complain, suka yi korafi zuwa wajen Anas cewa ga abin da Hajjaj yake na zalunci, me za mu yi? Ya ce ku yi haƙuri. To sahabi ya ce a yi haƙuri, Hajjaj da zai shigo masallaci ya duba sahun gaba ya ce dukkan su kansu ya nuna kuma ya yanka, kuma musulmi ne, gwamna musulmi ya yanka kan mutane, ya kashe babban tabi'i Sa'id bin Jubair. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi musulmi ne kuma baka saka kafirta shi ba. Kun gane? Amma Anas dan Malik, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka kawo kuka, yana raye lokacin Hajjaj bin Yusuf, aka ce ya kashe mutane sun fi 100,000. Conservatively more than 100,000 people Hajjaj ya kashe. Sa'id bin Jubair ya ce bayana wallahi ka kashe ni ba za ka sake daga hannu ka kashe wani ba. Kuma haka Allah ya masa kuwa. Yana kashe Sa'id bin Jubair bai haka shi ma ya shiga halin mutuwa. Amma abin da nake faɗa, duk abin da Hajjaj bin Yusuf ya yi, sai da Anas dan Malik ya ce ya haƙuri. A Hajjaj ɗin bai zo ya tafi ba, Fir'auna bai tafi ba, Annabi Musa alaihi salam bai haƙuri ba. Ƙarshe ma guduwa ma yayi ma kawai da shi da mutanensa ma bar ma Fir'auna garin. Fir'auna saboda azzalumi ne bai bar su ba, ya bi su hatta idza adraka wal gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Kun gane maganar? Zagi shugaba laifi zaka samu, saboda ba ɗaura maka zagin kowa ba, ko ba shugaba ba, akan shugaban ma yafi muni. Kai kowa ma an ce kakka zage shi, balle shugabanka. Kuma in baka yi masa addu'a ba, in ka zage shi, in ma tsinuwa ce, in ma menene, in aka ce amin, kun shiga wahala kuma. Ko ba haka ba ne? To an kai addu'a kuma aka ce amin, kun samu nasara. To dan Allah mai hankali mai zai zaba? Amma zalunci ne yana da lokaci.
Amma zalunci ne gama irin wannan da ake a Najeriya na demokradiyya, kai da kanka ka san yana da lokaci, an gaya maka shekara 8 za a yi. Kuma shekaru nawa kai kafin wannan 8 misali, kafin na 8 na gaba, shekaru nawa kai a rayuwanka da kai hakurin da daɗi da ba daɗi, ba haka kake tafiyar da rayuwanka ba? Saboda haka babu zagi a musulunci, babu zagi. Masu bauta ma wasu Allah, wani Allah ma, gumaka, Allah ce kada zage su. Saboda haka babu amfani zagin shugaba, nasiha ne tsakanin mutum da shugaba. In kana da dama da zaka haɗu da shi one on one, in azzalumi ne, to Annabi ya ce afdalul jihad shine kalimatu haqq inda sultan ja'ir. Ka je ka samu ja'irin shugaba, ka gaya mai gaskiya, ji tsoron Allah. Kaga wannan ba baina jama'a ba, ba akan mimbari ba, ba wannan ba. In ka samu dama ka haɗu da shi, kaga a lokacin tsakaninka da shi ka gaya mai komai, kuma ka yi tsakani da Allah, ba ma sai ka faɗa cewa na je na gaggaya mai gaskiya ba, tsakaninka ne da Allah. Saboda an kai don Allah kuma don soyayyen da kake ma shi shugaban ya gyaru, wallahi zai ɗauka. Saboda abin da yake zuciyanka na gaskiya shi zai kai magana cikin zuciyarsa. Kun fahimci wannan? To babu zagi. Kun gane na?
Tambaya ta ƙarshe kusan tambaya ce ga karatun malam. Ya ce malam yana ganin karatuttukanka a Sunna TV da sauran YouTube. Ce da Allah yana son ya san malam zai iya sanar da ɗan lokatai da yake karatu, wajajen da yake karatu, don yana buƙatar ya dinga halatta karatun malam.
Ok, to Allah maɗaukaki sarki ya sa mu yi sabar, insha Allah ya karɓa mana. Muna karatu a nan NNPC Area 11 da NNPC Quarters Senior Wing din masallacin su. Muna karatu ranar Lahadi. Yanzu haka muna littafin Alfurqan ne baina auliya'ir Rahman wa auliya'ir Shaitan na Ibn Taymiya, rarrabewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan, bi ma'ana tsakanin masoyan Allah da masoyan shaitan. Wannan ran Lahadi muke yi bi idnillah, tsakanin sallar magariba zuwa isha'i kowace Lahadi insha Allah. Sannan kuma ranar Lahadin ma bayan sallar la'asar a Zonfo a cikin makarantar Estim muna karatun littafin Usulu Thalatha da harshen Turanci. Sa'an nan kuma nan Life Camp, Brains and Hammers, masallacinsu a nan na Life Camp, muna Riyadus Salihin, shi ma ranar shi ne karatun da ake sawa Sunna TV. Wannan ranar Talata muke yi, shi ma tsakanin sallar Maghrib zuwa isha'i. Sa'an nan kuma so ɗaya a wata ranar Laraba muna karatun Arba'unan Nawawi a National Mosque na nan na Abuja a Central Area. Sa'an nan kuma za mu fara Fiqhul Ibadat, shi ma so ɗaya a wata ranar Asabar a wani masallaci a nan B Close off 69 Road, kafin 69 Road a nan Gwarinpa. Su ne dai inda muke karatuttuka yanzu haka. Allah ya karɓa mana. Na'am.
Insha Allah zan miƙa abin magana ga shi ciyaman na taro.
Masha Allah, la quwwata illa billah. Allah ya saka da alkhairi. Ban san ku ba ‘yan uwa, amma ni ko da na zauna wannan wuri, malam bai fara lakcar nan ba, ko da na zauna wurin nan ban san daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasar nan ba, ban san wannan ne zan zaɓa daga ciki ba. Amma wallahi yanzu bayan na ji siffofin da ya ambata, ba zan faɗi sunan ba, amma na ƙudurta da izinin Allah, in Allah ya kai ni lokacin, ga wanda zan zaɓa. Muna roƙon Allah ya sa dukkanmu nan wurin a mun saurari wannan muhadara da kyakkyawan manufa. Za ka yi ma Najeriya kuka, wallahi za ka yi kuka in kana ƙaunarta.
Domin idan dai har waɗannan siffofi, wato qualities da ake nema ga shugabanci ake nema, to sai ka fashe da kuka don ba mu da wanda yake da waɗannan qualities. Amma me ake cewa, me Bahaushe yake cewa? Da baki-baki, da baki kirin gara baki, gara baki-baki. Muna roƙon Allah ya taimaka mana, ya ba mu. Ko kuma a shugabannin forum, ina kira gare ku, ina roƙonku tare da ku ‘yan ‘ya'yana waɗannan ‘yan jarida, to Allah wannan lacca a san yadda aka yi circulating ɗinta ta shiga duk inda ya kamata ta shiga. Domin wannan lacca in mun duba muka tsaya muka abin nan ɗinta da kyau, za mu ga cewa ta warware mana duk waɗansu hushibobi waɗanda suka shafi wane ne ya kamata a zaɓa. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya mishi albarka, Allah ya ƙara mana irin su a cikin wannan lokaci da muke ciki, mawuyacin lokaci. Muna ƙara godiya ga shi malam, muna ƙara godiya ga wannan forum, muna ƙara addu'a ga wannan forum, Allah ya ci gaba da haskaka mana ga baki ɗayanmu, Allah ya ƙara ba su jagoranci na alkhairi. Muna godiya gare ku ku duka, domin wannan idan da mun biye ma malam ko kuma mun biye ma abin nan, wallahi sai mu kai 12 nan wurin ba mu gaji ba. To amma akwai abubuwa waɗanda suke shi yasa muka matsa mashi yayi haƙuri, mu ma mu haƙura. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya sa ya zama jagora gare mu a wanda zai kai mu yadda muka taru nan wurin, Allah ya sa mu taru aljanna firdaus baki ɗaya. Daga ƙarshe ina roƙon babban limamin wannan masallaci, Malam Sa'idu, yau na samu kai na tsakiya, hannun dama na Banufe, hannun hagu na Bakabe. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko zai masa gyara. Ni akwai babban limami, Dr. Sheikh Suleiman Gumi yana nan, ni dai mataimaki ne insha Allah. Ratibi ne, ba ni ne ba. A na biyu, Allah ya saka malam da alkhairi da kuma forum baki ɗaya, Allah ya saka mana da alkhairi. Mun ji malam ya muna magana shugabanci a mahanga ta musulunci, mahanga matsaya ta musulunci, ba ta demokuraɗiyya ba. Domin mun ji abin ya bambanta da abin da muka sani. Domin ita demokuraɗiyya abubuwa ne wanda ta zama jari hujjansu. Za ka zo ka kasa dalolinka ka sayi delegate tukun na farko, ko ba haka ba? To abubuwan da za ka yi kuɗi ne za ka fitar, manufarka me za ka samu? Za ka gama gwamna ka dawo majalisa, ka gama majalisa ka koma ka zama wane ne, ga nan dai ana ta zagaye-zagaye. Amma kuma ga dai da ƙasa take ciki. Amma malam, alhamdulillah, kamar yadda shugaban zama ya faɗa, yanzu kowa ya kamata ya amfani da abin da aka faɗa na musulunci, ya zaɓi irin waɗanda musulunci ya ce a zaɓa. Allah ya zaɓa mana na alkhairi. Allah ya zaɓa mana na alkhairi. Waɗanda ba su da kyakkyawa manufa, Allah ya canza ta ta zama kyakkyawa. Mun ji wata magana, kila mutane da dama ba su fahimce ta ba. Na ce da foreign da 'ya'yansa 'yan jarida ko? Na ji mutane da dama ba su san shi ba. Ɗan jarida ne shahararre babba, ya kure mukaminsa a cikin aikin jarida. Mu mun san shi tun a can gida Sokoto, ya riƙe gidan rediyo har ya kai ƙarshen mukaminsa. Alhaji Sanda Adamu Tsafe shahararre ne a aikin jarida Najeriya da waje.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. To shi yasa wayannan masu kyamarorin ya ce masu ƴaƴansu, saboda shi uba ne, shugaba ne a wurin aikin jarida, ya yi kuma har ya gama lafiya. Kuma ayyukan da muke, Allah ya sa mu gama lafiya. Abin da aka faɗa daidai, Allah ya karɓa mana shi. Da aka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Idan Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. Allah ya ba mu wannan ƙasa zama lafiya. Wanda suke ta'addancin na, Allah ya kawo ƙarshen wayannan abubuwan. Kashe-kashen da ake yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda ake sanarwa da wanda ba a sanarwa, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Duka wani fasadi da yake aukuwa a ƙasar nan, Allah ya kawo mana da shi, ya ba mu kyawawan shugabanni. Mu ci gaba da yi musu addu'a kamar da abin nan lecture ta faɗa. Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su. Mu kuma haƙoƙinmu, wato mu yi musu biyayya. Kada mu je wurin ganin laifukan su mu take laifukan mu, mu ta zagin su, mu ta zagin su, mu ta zagin su, har ya zamo shi ko ya biyo menene gyarce ya biya abin nan, wato ya zo mun ɗauki zunubai da su. Mu yi hankali da wannan. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mu karanta Fatiha baki dai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.